Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san mota.
Fece!
Bisa ga dogaro da hukunci na kundin tsarin dokoki ta wannan ƙasa a kundin Criminal Code, wanda ke nuna cewa duk wanda ya yi hukuncin laifi da ta aikata na kisan kai. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin zama gidan kaso na tsawon rai da rai tare da aiki mai wahala.
Tana gurin oga.
A'a, sannu da zuwa, ashe ke ma kin zo, to an dai zo gidan mutuwa, a nan ke ma za ki mutu, an zo kabari.
Za ki zama ƙawata?
Allah sarki, ke ma kin shigo?
Za mu haɗu anjima.
Mu huɗu ne, ba mu ƙaru ba, ba mu ragu ba. Yawwa. Mu huɗu ne, yallaɓai.
A to shi ne na gani.
Mama, ina za ki?
Fito. Tsaya, tsaya nan, tsaya nan.
Ai shi ne ba mu gane ba ne mu fa za.
Haba, kar ku damu, kuma za ku fito.
A mama, ke da kika san komai.
Kar ku damu, za ku fito.
Ai muna nan fitowa, mama.
A kar ku damu, za ku fito kuma.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Sai kun zo.
Wai, bacci take. Eh! Tashi, sauko ƙasa.
Saboda samun wuri, har ta samu wurin kwanciya.
Hanzarta mana, kina bukan baki da jini a jiki.
Iya?
Ke! Dawo kaza!
Ganin sarauniya za ki zauna saboda
Amma baki da kunya.
A lallai kin samu wuri, to za ki sa wannan wurin da kika samu duk zai koma.
Kin ga mara kunya?
Da kike ganin kin yi, za ki gane janki ba na gaskiya ba ne.
Yanzu ke me za mu yi da ita?
Cabala ta za mu yi, to me amfanin ta? Eh? Ai na ma Fito kina ta harare ki.
Harara ta kike yi?
Wallahi sai mun tsokale wannan dan iskan idan da kike harara da shi. A iya?
Sai na cire miki haƙora a baki, mara kunya. Ki san ina kika zo kuwa?
Ai kina da bakin da zaki ga mutane maganar banza don kin ga sarauniya ba ta da kin Gidan nan wallahi.
Mara kunyan banza.
He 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 he, ga mu mun zo, ga mu mun dawo.
Ga ta ta duro zuwa.
Yaushe kika fito?
In banda abinki, in dai horon gidan nan ne inda sabo, ai mun saba. Ai in dai don wannan horon ne ba zai hana mu aikata laifi a cikin gidan nan ba, tunda sun ce a cikin gidan nan za mu dawwama.
Ni da hadda na ɗan ari sarautar taki ne ma na ɗora na zama sarauniya har na naɗa ta waziriya ai.
A'a, ban kai ga karɓa ba wallahi.
Ai gara da baki karɓa ba. Kuma ina son ka shedin da zan maku nan gaba, ko da na tafi ko shekara zan yi, ban yadda wani ya hau kujerata ba. Don wannan ganganci ne da rashin tarbiyya.
Gaskiya ne.
Allah ya huci zuciya.
Ban gane me kuke nufi ba, wannan kuma fa wace ce?
Baƙuwa muka yi.
Baƙuwa ce. Mun fara yanke mata hukunci ne tun kafin ki ƙarasu.
Yayi daidai. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama, da ita zan karya yanzu. Ɗaga min ita kamar yadda aka saba. Amma ba ku gaya mata muhimmancin gadon nan nawa ba da ta zauna a jikinsa?
Mun faɗa mata ƙin ji ta tana ta harare-harare.
Rashin kunya ne da ita.
Oh.
Matsa ta.
Ki matso aka ce, ha?
Rike, riƙe mata, riƙe kafan.
Shimfiɗe ta za ku yi da kyau.
Kake ban wahala fa.
Kai ki ba kanki wahala, ki ba masarauniya. Ki ba a hankali.
Ma duk wanda ya shigo prison ɗin nan ya ci karo da mu. Je kika kya gani. Ɗaya, riƙe mun ita, riƙe. Dinga kirgawa da bakinki. Ke za ki dinga kirgawa da kanki. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ba za ki shiru ba. Ladan da baki ƙirga ba sai an ƙara wani. Har da gyara. Ai.
Ba za ki ma kike ba? Tana magana kina kuka?
Ba a ce ki tashi ba, kwanta, kwanta ko an ƙara shimfiɗe, kwanta. Yau ba za ta kwana kan gado ba, a nan za ta kwana.
Yayi daidai.
Bari in gaya maki, gara ki daina kuka, don kuka bai da amfani a cikin gidan nan. Inda yana da amfani, da mutane da yawa sun bar gidan nan ba ke ba. A kwanta a yi bacci.
In ta gaji za ta yi shiru, ni ma bari in jan kwanta.
Zan ɗora 12.
Kake hana mu bacci fa.
Ke dada karki dame mu. Ki hana mu bacci, ki hana mana uwar gida bacci, magana ta ƙare. A'a kan me?
In ta ƙi yin shiru ki ɗau tsumma ki toshe bakin ki ɗaure shi da hancin da bakin ki haɗa ki ɗaure shi.
Na shiga uku.
Ni na baki wannan umarnin.
Madam! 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 Madam!
Ke wai me haka ne? Wai menene kina da mutane da bubbuga ƙofa?
Aba da Allah ki zo ki shiga daga ciki mana, wata ce ta yi mana bunga a ciki.
Ah. Okay, ina zuwa.
Talla malama, kina ganin tayi mushe zaki tafi ki bar mana gawa duk tafi ta ishe mu da wari.
Ke gawa nawa kika kashe? Mutane nawa kika kashe kafin kika zo nan? Dan wannan gawan shine zai dame ki da wari?
Kawai in kin fita waje ki taimaka ki turo mana da masu ɗaukan gawa su zo su ɗauki mana ita su fita da ita saboda wari za ta ishe mu da wari.
Ina ma a ce ke ce, wallahi da na bala'in jin daɗi.
To ki kashe ni mana.
In kashe ki?
Eh.
Ba zan taɓa kashe ki ba, amma ke kanki ba inda za ki je sai dai a fito da gawanki a nan gurin. Banza.
Za mu gani da ni da ke wane ne gawan fari a gidan nan.
Yes, ma. Yawwa, dama wata ce ta mutu, sai ki je ki gaya ma Uga Nura a zuwa ɗauke ta.
Ki je gun Murtala Balala. Ki ce masa ya faɗa wa family ɗin gawan su zo su yi claiming ɗin gawar 'yarsu.
Yes, sir.
Ki je gun Oga John kuma ki ce ya baki akwati da za a saka ta a ciki saboda ba musulma ba ce.
Yes, sir.
Oh, Allah sarki. Saura fa kwana 7 yarinyar nan ta bar gidan nan. Ashe Allah ya anan za ta mutu. A sauka lafiya, ko na samu na miƙe ƙafa na akan gadon nan.
Ke mara kunya ce ko? Ke ki zauna ki gadin duniya, mara kunya.
To da ni da kai zan gani waye ga farko.
Ke ce ai mara kunya.
Tashi, tashi! Ɗiba ruwan da aka sa ki kenan? Abin da muka sa ki kenan?
Ba zan iya ba. Wallahi ko a gidanmu ba na wankin banɗaki.
Allah. Nan ba gidanku bane. To ai nan ba gidanku bane ba. Nan ba gidan ubanki bane. Don haka dole ki yi abin da na sa ki. In ba haka ba in matse ki in kashe ki. Kuma na kashe banza tunda ba fita zan yi ba. Ubanki ne zai zo ya ɗebo maki ruwa kina sabuwar zuwa a cikin gidan nan? Ai idan kina son ki samu yanci.
Iya! Dan ƙari. Iya! Ai ba amai ba, in za ki rasu yau sai kin wanke bayan nan, in duk duniyar nan gatan ki ne yau sai kin wanke bayin nan wallahi. Bin na gaba bin Allah, dan haka dole ki mana biyayya. Wa ya gaya miki? Wace ki laifin da za a kawo ki prison? Wallahi tallahi dole ki bi na gaba da ke, kuma ya zama miki dole ki mana abin da muke so a cikin gidan nan, in ba ka ba kin ringa ganin masifa da bala'i kenan. Dan haka a wanke bayi kafin in dawo, in kuma na dawo ba ai ban zartar da hukunci yanda na ga zan iya.
Hajiya na, abin da ya sa ke gana na ce da yin miki nasiha dare da rana. Ina jiya miki tsoron ranar da za ki waye gari ki ga babu. Har da ba a san gawan fari ba, amma babban burin iyaye su mutu su bar 'ya'yansu in good condition wanda za su rinka tuna suna masa addu'a. Da zaran ɗa bai bi umarnin iyayen shi ba, ran da ya waye gari ya ga ba su, to a lokacin ne zai ga illan ƙin bin umarnin iyaye ko kuma saɓa musu. Don haka hajiya na, ki saurari nasihan da nake miki da kyau kuma ki amfani da shi, kin ji?
Wani daɗi, me nake yi ne? A tunanina ba na yin wani abin da bai dace ba.
To, ni kike ya mutsama baki? Shikenan. Ba kya komi, amma da sannu za ki gane me kike aikatawa a lokacin da rayuwanki ya dawo hannunki. Kin san ta yaro kyau yake ba ta karko. Allah shi kyauta.
Ni na taɓa jin irin wannan a ce mutum ya tsaya wai sai mutum ya yi rayuwa irin ta mutane bayan lokacin ku daban tamu daban.
Hajiya. Hajiya. Zaja, duk magana nake miki kunna uwar shegu da ni? Magana fa nake miki. Hajiya. Hajiya, magana nake miki, kunna uwar shegu da ni. Hajiya, ina jiye miki sakamakon zubar da hawayen da kike samu a kanki. Ba kya tunanin wata ranar rayuwarki zai kasance a cikin wani mawuyacin hali? Ba kya tunanin rayuwar duniya wata rana ta sauya miki zuwa kuka?
Mommy, ba kike mu?
Ba na miki baki. Sakamakon son da nake miki Hajiya, ba na so ki yaudari rayuwarki. Domin duk wata uwa ta gari tana son walwalan yaranta ko da ba ta tare da su ne.
Mommy, yanzu na ga I am okay.
Ba yanzu nake jiye miki ba. Lokacin da kika rasa duk wata kulawa namu. Kuma kina neman mai tausaya miki, ki nema ki rasa. Haba Hajiya.
Haba Mommy, ta yaya ma hakan zai faru da ni? Ko kin manta ni 'yar gata ce?
Gata, jin daɗi, sarauta, arziki ko mulki duk ba sa ɗorewa. A kowane lokaci za ki iya wayan gari ki ga babu komai. Da haka Hajiya ki kula.
Baby, I go follow you. Anywhere where you dey go, baby, I swear na me and you got go dey carry you go. We go dey dance
A Jismal, ba kun shirya? Ni kuke jira? To ki ce musu ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Yanzu ina zaki?
A no mommy, wani picnic za mu je ne. Kowa ya halarta a wajen, ni kaɗai ake jira.
Picnic? Yanzu kina nufin duk magana da muke ya tashi a banza kenan?
Mommy, ki bari idan na da za.
Wannan kuma me yake damunta?
Ai ga ta nan tana da baki. Yana da kyau ka tambaye ta. Ka san waƙa a bakin mai shi yafi daɗi. Kuma kai haka haka kake ba tarbiyya, kake shigowa mutane ko sallama babu?
Wani ne?
Gane ba.
Me yake damunki?
Zazzaɓi.
Ki kai ta clinic a bata magani.
Na ce ku fito da waje, mu za ta kwanta ta yi wa lambo, ce ba ta da lafiya? Kar ki taka ni, kar ki taɓa. Kawo. Dala gafara can. Dube ta. Rufe mana baki, dala dube ta. Shaka tafi traveling agency. Rufe baki, kukan me kike? Kwanta. Rufe baki, ba za ki rufe ba? Ba za ki ke za ki daina kuka ba?
Me haka?
Ka ga malam, dakata. Ka tsaya a matsayinka na shugaban gandurobobi, amma wannan ba business ɗinka ba ne. Wannan abin da ya shafe mu ne, ba abin da ya shafe ka ba.
Ya mare ki?
Kamare ni?
A'a, ba za ki rama ba? Kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki?
Kamare ni?
Kina kallon shi kina ci gaba da riƙe fuska kina ya mare ki, ba za ki rama ba? A gaskiya ba zai yi ba.
Ita dai ba za ta iya mari na ba, ban sani ba ko ke za ki gwada.
Ai bai wuce kai ba a mare ka ba, ba wani abu ba ne. In marin kake so ai za ka samu in dai a gidan nan ne.
Ko za ki rama ne? Bismillah, ga fuskar in za ki iya rama.
Kora.
Kamare ni saboda wannan.
Ashe dai ku ƙananan marasa kunya ne. Ko kin ɗauka cewa ni ma ina da raunin ne kamar kishiyar taki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙe har sai da kika ga ya daina numfashi a duniya? Ko kuma ni lusarin mijinki ne wanda ya tsaya jiranki har sai da kika fito daga gidan yari Kika watsa masa acid sannan kika.
Wow! Amma ba ka burge ni da ka haddace wa'annan abubuwan a kwakwalwarka. Amma ina son in sanar da kai, ka jira ranar da zan rama marin nan a cikin gidan nan akan wannan.
Wallahi za ta rama, wallahi mari dai za ka sha shi. Wannan aikin mu ne, ki ban mu da ita.
Ke kuma.
Ke ba zan kuma ki ki ƙara ɗaya, ya san ɗauki ɗaya. A ce ɗaya, ɗauko ɗaya. Shi ne ne. Ya ba ki zauna a gidan ku? Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, duk ba ni na ce ki kashe mijinki.
Haka kawai? Eh. Eh. Haka kawai?
Ke, ina son ki sani ni zan kakkarya ki, zan kakkarya ki Ba ni na ce ki Kashe mijinki ba.
Ke sai in dora maki kan fasa dan halak sai kallo. Yawwa.
CC condemn, kashe ku za a yi.
Mun kashe.
Shi yasa ban da lokacin magana da ku. Kashe ku za kun zama condemn.
Ƙarya kike wallahi.
In kun jawo shi, me yasa kuka zama criminals?
Ƙarya ne wallahi.
Kun kashe miji, kun ci kun abu nan. Kun kashe yara.
Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai tas.
Ka san sun riga sun kusa mutuwa, shi yasa ba su da wani abu, shi yasa kaga bana kula su, ka daina kula su.
Ba su da amfani ai. Ba su da
Wannan an riga an gama da su ku.
To ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba? Ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu? Tunda zaman ki muke.
Mu tafiya.
Maza maza. Ah, har an gama an kai ke har yanzu kina na abu ɗaya?
Banza a banza guguwar rani.
Ke kuma ki sani, gidan yaro kowa zaman kansa yake yi, mai ƙarfi shi ke yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki, kuma ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Da haka sai kin dage kin ƙwaci 'yancin kanki. Ki ƙoƙari ki zama uwar gidan kanki. Kar ki bari wata ta mulke ki.
Na gode.
Ta so ƙyale su.
Ai ba kai kaɗai za ka sha ba.
Ganin akwai mutanen da za mu iya kyalewa a wajen nan. Kullum ina ja maku kunne, duk mutumin da ya ce maku a wajen nan ku ce mai cas, tunda ba tsoron mutum kuke ba kuma ba zaman mutum kuke ba. A'a, akwai abin da mutum ya isa ya yi maka in ba Allah ba? Ai babu, hajiya. Kuma lahiran nan.
Ki tunanin abin da zan miki gaba idan har hannun ki ya ƙara gangancin taɓa ni a gidan nan. Ba ma ke kaɗai ba, da duk wanda ya ƙara gangancin taɓa ni a cikin gidan sai ya ga abin mamaki. Na sai na nuna miki cewa shayarwa ne, kuma sai na kafa gagarumin tarihi a cikin wannan gidan.
A raba musu ɗaki. Idan ba haka ba za mu samu mummunan labari.
Sa, abin da mamaki. A ce har an samu mai faɗa da Raskatu?
Mamakin da kike yi zai iya zama kuka idan ba mu ɗauki mataki ba. Sanin kanki ne Raskatu ba ta da mutunci, ba ta da haƙuri kuma ba ta yafiya. Shi yasa ba na so a riƙa haɗa su ɗaki ɗaya da wanda su iya faɗa.
Wannan gaskiya ne, tunda ka fahimci haka sa.
A raba musu ɗaki kawai shine mafita.
Sa, in za a raba su, wa za a fitar a cikin ɗakin?
Kawai ki ɗauke Mira, ki sama mata ɗaki ita kaɗai kawai.
To shikenan.